همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 2 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1440, wanda ya daidai da 7 ga watan 5, wato watan Mai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2019. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu, ya karɓi ibadodinmu, ya lulluɓe mu da rahamashi. Yau ita ce rana ta farko da za mu ci gaba da wannan tafsirin namu a wannan shekarar, bayan da Allah Maɗaukakin sarki ya gwada muna ƙarshen wannan karatun a waccan shekarar. To yau kuma gashi Allah Maɗaukakin sarki cikin nashi iko ya sake haɗe mu a wannan masallacin domin gabatar da tafsir na wannan shekarar ta 1440 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda babu shakka akwai wa'azi mai yawa a ciki. Duk yadda kake ganin tsawon lokaci, in dai ana kwanci a tashi, to babu shakka wata rana za ka ga ƙarshen wannan lokacin. Muna kallo mun gama tafsir a bara kamar za a ɗauki wani lokaci mai tsawo, to kuma sai gashi lokacin ya sake zagayowa. Allah kaɗai ya san waɗanda muka yi tafsir da su a bara a yanzu suna can cikin kaburburansu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Kamar yadda muka al'adanta a kowace shekara, karatunmu na farko mukan ɗauki wani maudu'i ne, wani topic wanda za a ɗan tunatar da al'umma gabanin karatu na biyu a ci gaba da ainihin tafsirin da aka saba yi. Shekarun baya akwai lokacin da muka yi magana akan wata, hukunce-hukunce waɗanda suka shafi ganin wata, saboda rage irin saɓanin da al'umma take fama da shi game da al'amarin da ya shafi wata. Muka dawo kan yanayin da al'umma ta shiga a shekaru 2 da suka wuce, har ma a shekaran bara duka dai magana ɗaya muka yi.
Kan abin da ya shafi sharrin 'yan kasuwa da masu hannu da shuni a lokacin Ramadan, lokacin da aka fi son mutum ya yawaita alkhairi, lokacin da annabi ya fi yawaita alkhairi. Daman shi annabi mai alkhairi ne, domin giragizai waɗanda suke cikin sama da kuke gani, waɗanda suke zubowa da ruwan sama, ruwan da dukkanin halittu za su sha su rayu, malamai suka ce suna kwaikwayo ne da tafin Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen baiwa. Annabi ya fi waɗannan giragizan baiwar. Iska da Allah ke aikowa da bushara ta ruwan sama, annabi ya fi su baiwa, domin ko annabi kullum cikin rabewa yake, ya ɗauka ya ba wannan, ya ba wancan, ya ba wannan. Ya ce kai ban ƙi jinin ma Allah ya bani dutsen zinari ba, dutse irin falallen dutse kamar dutsen Uhudu haka, sai nan mu ce kamar Zuma Rock na Abuja haka, a bashi shi na zinari, ya yi haka ya rabe ya rabe, ko da aka wayo gari ma sai ya biɗi abin karin kumallo. Annabi bai damu da wannan ba. Wani lokaci ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gama sallah, sai sahabbai suka ga annabi ya miƙe yana tsallakan kawunansu, abinda bai saba aikatawa ba, ya taki wannan ya tsallaka wannan, ya fita firgice. Hankalin sahabbai ya tashi, me kuma ke faruwa? Annabi ya dumfari ƙofar gida ya shiga gida, ‘yan mintota kaɗan sai gashi ya fito, ya dawo ya zauna. Ya Rasulallahi, ka fita kana ta gaggawa haka, me ke faruwa? Wani ne ya taɓa ka mu taɓa shi, ko ko me ke faruwa? Annabi ya ce wallahi wasu 'yan sulalla ne na mance da su a gida, ina gudun su kwana ga hannuna a min tambaya yinin kiyama ba sai da zan ba da ansa ba, shi yasa na tashi na rabe su. So tare da haka za ka ga 'yan kasuwanmu suna ta abin da suka ga dama. To bana ba za mu yi magana akan wannan maudu'in ba, mun shekara 2 muna yi, ko muna fatar in kunne ya ji ya kasance jiki ya tsira ko? Bahaushe ya ce in kunne ya ji to jiki ya tsira ko? Ko kuma jiki ya tsira. So mun riga mun yi wannan, insha Allahu ta'ala. Yau zan ɗauki wani daga cikin dattawan musulunci waɗanda suka yi ma musulunci aikin da ba a yi ma musulunci irin shi ba. Zan ba da ‘yar takaitattar tarjamar shi domin mu san shi, mu san shi wane ne, ko mu san menene matsayin shi a cikin musulunci, wanda babu shakka yana cikin dattijawan da Allah bai halicci irin su a doron ƙasa ba. Tun wucewar annabawa a cikin al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam, 'yan ƙwarori ne iri ne waɗanda Allah bai koma halittar irinsu ba, ko ba zai koma halittar irinsu ba har duniya ta tsaya. Wannan gwarzon namiji wanda babu shakka yana cikin waɗannan da suka gaskata alƙawalin da suka ɗaukan ma Allah, waɗanda Allah ya aiko mala'ika Jibril a faɗa ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ka faɗa ma duniya minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullahu alaihi, cewa cikin muminai akwai wasu zaratan mazaizai sun gaskata alƙawalin da sun ka ɗaukan ma Allah, domin sun ba da rayukansu, sun ba da dukiyoyinsu, sun ba da duk wani abu da mai rai ya mallaka wajen ganin cewa kalmar Allah ta ɗaukaka. Wannan gwarzon namiji kuma shine surikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ali bin Abi Talib. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Wanda sunan shi ne muka kira wannan masallacin da shi domin sanin girman shi da sanin matsayin shi, har muka ce wannan masallacin sunan shi Masjidu Ali ibn Abi Talib. Muka buɗe wani foundation, muka ce foundation ɗin kuma sunan matar shi ne, ɗiyar manzon Allah, Mudgatun Nabawiyya, Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sana muka ce makaranta in mun buɗa kuma sunan makarantar da sunan Alhassan za mu sanya mata, domin mu nuna irin ƙauna da muke da ita gare su. Wallahi babu shakka Ali bin Abi Talib yana daga cikin zaratan mazaizai Waɗanda tun lokacin da musulunci ya rasa su bai koma samun irinsu ba, ko ba zai koma samun su ba har kiyama ta tsaya. Domin ku wanda duk ya bibi tarihin shi a cikin littattafan magabata, ba mamaki ma zai yi tunanin cewa anya wannan ɗan adam ne? Wallahi za ka yi tunanin cewa wannan ba ɗan adam ba ne, saboda irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙawata shi da shi, ya karrama shi da shi na ilimi, abin da Allah ya karamta shi da shi na jaruntaka, faɗin gaskiya, shugabanci, alƙalanci da dukkanin wani hali na gari. Ba ka sanin wane ne Ali ibn Abi Talib sai an fita fagen daga wajen yaƙi. Kafirai sun dun faro sun tsinki fuska Ali, to a wannan lokacin ne za ka iya gane wane ne Ali bin Abi Talib. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Malamai suka ce Ali bin Abi Talib shine Aliyu ɗan Abi Talib. Abu Talib sunan shi Abdu Manaf. An gane? An kire shi da sunan Abu Talib, baban Talib, saboda babban ɗan shi Talib. Ina fatar an fahimci wannan. Yana da babban ɗa wanda ake kira Talib, wanda yayan Ali ne. Dama shi Ali yana tare da ‘yan uwan shi shida. An fahimci wannan? Su shida ne. To babban wansu gabaki ɗaya a gidansu ana kiran shi Talib. Da shi ne aka yi ma mahaifin shi alkunya da Abu Talib. An fahimci wannan? Ɗan Abdul Muttalibi, ɗan Hashim, ɗan Abdi Manaf. Malamai dai suka ja nasabar shi, suka ja har aka kai zuwa ga Adanan, wanda shine kakan Larabawan duniya ga baki ɗaya. Ina fatar an fahimci wannan. Ta gefen mahaifiyar shi kuma, mahaifiyar shi ana kiranta Fatimatu bintu Asad. Fatimatu bintu Asad bin Hashim bin Abdi Manaf al-Hashimiyya, wadda za ka ji an ce Fatimatu bintu Asad al-Hashimiyya idan ana so a takaita. Ina fatar an fahimci wannan. Wadda ta musulunta a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ta yi musulunci, musuluncinta ya yi kyau. Da za mu yi basɗi mu buɗe tarihin na Ali bin Abi Talib, to da babu shakka mutane sun san wace ce Fatimatu bintu Asad. Ita ma tana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abdul Muttalibi, idan na koma baya kaɗan, shi kuma sunan shi kamar yadda malamai suka faɗi, sunan shi Shaibatul Hamdi. Shaibatul Hamdi, wanda shine kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shine kakan Ali, kamar yadda ya zo a littafin Al-Isti'ab na Ibnu Abdul Barri Annamari, juz'i na 3, tarjama ta 1089, sunan shi Shaibatul Hamdi. Ina fatar an fahimci wannan. To malamai sun ambaci nasaba da dai dukkanin wasu abubuwa da suka shafi Ali bin Abi Talib a taƙaice. Wanda ke son ya samu waɗannan bayanan yakan iya ya samu littattafai irin su At-Tabaqatul Kubra, juz'i na 4, shafi na 19, Sifatu Safwa, juz'in farko, shafi na 308, Albidaya wan Nihaya, juz'i na 7, shafi na 333, Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, juz'in farko, shafi na 507, Al-Isti'ab, juz'in farko, tarjama ta 1089, da dai sauransu. Littattafai sun zo kamar irin sa Siyaru a Alamin Nubala na Alhafizu Zahabi a juz'i na 2, shafi na 529. Malamai sun tabbatar da cewa babu shakka Ali bin Abi Talib Baƙuraishi ne, kuma dangi ɗaya ke da Annabi, kuma mahaifin shi shine yayan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma mahaifiyar shi ita ce Fatimatu bintu Asad al-Hashimiyya. An fahimci wannan? Har ma suka nuna ma auren zumunta ne aka yi tsakaninta da Abu Talib aka haifi Ali bin Abi Talib.
Malamai suka ce ita kaɗai ce Hashimiyya wadda ta taɓa haifuwa ɗa wanda yake ba Hashimi. Hashimiyya ta auri ba Hashimi kuma ta haifi ba Hashimi. Fadima bintu Asad ta auri Abu Talib, ta haifi Ali ibn Abi Talib. Haka ma ana mishi alkunya da Abul Husayn, Abul Hasan, duk da yake suna cewa Abul Hasan wal Husayn, kamar yadda ya zo a cikin Albidaya wan Nihaya, sai dai bai inganta ba. Wasu na kiran shi Abu Sibtain, kamar yadda yake cikin Usdul Gaba na Ibn al-Asir, juz'i na 4, shafi na 16, shi ma bai inganta ba. Abin da ya inganta, ana mishi alkunya da Abul Hasan, wato baban Hassan, shine babban ɗan shi wanda ya haifa da Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ana mishi laƙabi da Abu Turabin ko Abu Turab, baban turɗa. Ali ya ce babu sunan da yake so a kira shi da shi na laƙabi irin wannan. Don me? Ya ce domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya sami ni wannan laƙabin. Ka duba Sahihul Bukhari, hadisi na 441, hadisi na 3703 da 3280. Haka ma littafin Sahihu Muslim, hadisi na 2409. Wata rana Annabi ya kai ziyara a gurin Fatima, ya tarar da ita cikin fushi haka. Ya ce, "Me ke faruwa?" Ta ce, "Mun samu saɓani ne da ɗan aminka." To sai ya hasala ya fita. Annabi ya ce ma wani mutum da yake tsaye, "Je ka dibo ina yake." Ya zagaya, ya duba nan, ya duba nan, har ya cimma Ali a cikin masallaci kwance. Sai ya zo ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam labari. Ya ce, "Ya Rasulallahi, na same shi kwance a cikin masallaci." Don haka Annabi ya juya ya fita, ya je har cikin masallaci, ya iske Ali kwance, bayan shi duka yayi ƙasa. Sai ce mishi, "Ƙum ya Aba Turabin, ka miƙe ya kai Abu Turab." Annabi ya miƙar da shi, yana kakkaɓe mishi baya, yana, "Ƙum ya Aba Turab." To daga nan wannan sunan na Abu Turab ya bi Ali bin Abi Talib. Ya ce ya fi son wannan sunan cikin laƙubba bisa ga kowane irin suna. So wannan yana daga cikin laƙubba waɗanda ake ma Ali bin Abi Talib a lokacin rayuwar shi. Ali bin Abi Talib ya kasance farkon farawa yana ga hannun mahaifin shi. Daga baya, tun yana ƙaramin yaro matuƙa, ya komo ƙarƙashin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin Annabi yana aure da Khadijatul Kubra. To kuma abin mamaki, ga aminai wan baba ne Abu Talib ya mayanta, kuma ana cikin wani yanayi, ga iyali sun yawa wayanda suke ƙarƙashin shi. Don haka Annabi a lokacin ya samu Al'abbas, ya ce, "Na kawo maka wata shawara." Ya ce, "Shawara ita ce mu je mu samu Muhammad, mu je mu samu Abu Talib, mu ambata mishi cewa ya ga yadda yanayi ya yi, mutane suna cikin fari, ana cikin wani hali, ga kuma nauyin iyali gare shi, sa'annan ga shi shekarun shi sun girma. Don haka muna son ya ba mu wasu daga cikin iyalai ne mu riƙa mishi." Al'abbas ya yarda da haka, suka samu Abu Talib, suka yi mishi wannan bayanin. Sai Abu Talib ya ce, "In dai za ku bar min Aqil, in za ku bar min Aqil," ya ce, "to ku ɗauki duk wanda kuke so daga cikin ‘ya'yana ku riƙa." Nan take Annabi ya ce, "Ina Ali?" Aka ɗauko Ali, aka zo da shi. Annabi ya ɗauke shi, ce, "To ni ga nawa nan." Al-Abbas ya ɗauki Ja'afar bin Abi Talib, wanda tsakanin Ja'afar da Ali akwai shekaru ɗaya ɗaya har shekaru 10. Babban ɗanshi shine Talib, ya girme ma Aqilu da shekara 10, shi kuma Aqilu ya girme ma Ja'afar da shekara 10, shi kuma Ja'afar ya girme ma Ali da shekara 10.
Sai kuma mata akwai Ummu Hani, sannan akwai Jumana. In an haɗa su shida kenan ko? Waɗanda su muka samu labarin su daga cikin ɗiyan Abu Talib a cikin ainihin ruwayoyi tabbatacce. Don haka Ali ya tashi ga hannun Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun yana ƙarami. Wanda malamai sun ce ma an haife shi ne shekaru 10 gabanin aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallam da manzanci. Kenan ko da aka fara wa Annabi wahayi, Ali yana yaro ɗan shekara 10. To ka kalli wannan fa, in kowa baba ne ya yi reno ne ko? To shi Ali Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya renon shi. Don haka idan kana son ka ga tarbiyyar Annabi Muhammad, to ka dubi Ali. Ita ce tarbiyyar Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda da kanshi. Na kusan babu wani uba a duniya da zai ce yana iya tarbiyyar ɗa sama ga yadda Annabi Muhammad ke iya tarbiyya. Shi yasa gidan Ali yake gidan albarka. Ali tarbiyyar Annabi ne, Fadima tarbiyyar Annabi ce, tarbiyyar Annabi ta aure tarbiyyar Annabi. Aka samu Alhassan, sa'an nan aka samu Alhussein, wayanda su kuma sun fito ne tsakankanin tarbiyyar nan ta Annabi. La haula wala quwwata illa billah. Don haka Ali bin Abi Talib ya tashi ga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam har aka aiko Annabi, wanda ba da wuya ba daga aiko Annabi ya musulunta. Malamai sun kawo zantutuka daban-daban game da yanda ya musulunta, inda magana wadda kila za ta ɗara ƙarfi ita ce, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓo saƙo na farko ya dawo gida, mutum na farko da ya fara imani da shi ita ce Khadija al-Kubra, wadda ita ce mahaifiyar Fatima, wadda Ali ya aura, murgatun nabawiyya, sayyidatul nisa'il alam, ko mu ce sayyidatu nisa'il alamin. Ita ce shugaban matan duniya ko kuma shugaban matan alami na ma da duniyar tamu da wata da taurari da duk wani guri da ka sani. To ana a haka wata rana sai zo na sallah tare da Khadija, sai ga Ali ya faɗo. Annabi na gama sallah sai Ali ya ce, ya Muhammad, kuma ya haka na same ka kana aikata wani abu wanda bai yi kama da abin da muka tashi akan shi ba. Sai Annabi ya ce mishi, addini ne wanda Allah ya aiko ni da shi, wanda ya aiko annabawa da suka wuce, suka rayu suka wuce, har addinin ya ɓata ga hannun mutane saboda sharri na ɗan adam da kuma irin sake wanda ɗan adam yake da shi. To amma yanzu Allah ya sake aiko ni domin jaddadar da wannan addinin. Ya ce don haka ina kiran ka kai ma ka zo ka shiga mu yi wannan addinin tare da kai. Sai ce a ni kan ba zan shiga sai na faɗa ma Abu Talib duk abin da ya ce. To Annabi ya ji tsoron kada a faɗa ma Abu Talib a bayyanar da addinin tun lokacin bayyanar da shi bai yi ba. Sai ce a'a, abin da dai nake roƙonka ka kama bakinka, ba sai ka faɗa mishi ba, in lokaci ya zai sani. Ali ya je ya kwanta ya mafarki, a cikin mafarkin shi dai a taƙaice ya samu bayani mai tabbatar da cewa ya yi addinin nan na musulunci na Annabi Muhammad shine tsira. Don haka gobe ya dawo tarar da Annabi na sallah. Annabi na kammala sallah sai ya jefa kalmar shahada, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Malamai suka ce wannan shine musuluncin Ali bin Abi Talib. Wanda aka ce tuwa ya fara musulunta, magana mafi kyau ita ce Khadija, ita ta fara musulunta a cikin mata. An fahimci wannan?
Sa'an nan cikin sauran mutane fa sai aka yi ta saɓani. Wannan ya ce a ga wanda ya fara musulunta. Wasu malamai suka ce Abubakar As-Siddiq shi ya fara musulunta. Wasu suka ce a Zaid bin Harisa ne. Har aka samu suka ce Bilal shi ne ya fara musulunta. Wasu sun ce Khadija, wasu sun ce Ali. Haka dai malamai suka yi magana. To sai aka ce cikin mata dai, mata wadda ta fara musulunta ita ce Khadija al-Kubra. Cikin dattawa waɗanda suka kai shekaru na zama dattijo, ‘ya'ya waɗanda ba bayi ba, wanda ya fara musulunta shine Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Cikin ƙananan yara kuma waɗanda ba su balaga ba, wanda ya fara musulunta shine Ali ibn Abi Talib. Sa'annan cikin ‘yantaccen bayi, bayin da aka ‘yanta, wanda ya fara musulunta shine Zaidu bin al-Harisa, wanda da ake ce ma Zaidu bin Muhammad ko? Saboda yadda annabi ke son shi, annabi ya ce to daga yau sunan shi Zaidu dan Muhammad. Don haka wanda ke so ya ga ɗan na annabi Muhammad ya je ya ga Zaidu. To sai daga baya Allah madaukin sarki ya saukar da aya, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallah. Saukar da wannan aya sai ta nuna cewa ba a koma kiran wani da sunan annabi, sai aka ci gaba da sunan kira ne da sunan mahaifin shi Zaidu bin al-Harisa. Haka ma cikin wayanda suke bayi wayanda ba a yanta ba, igiyar bauta tana ga wayansu, ko mu ce sarƙar bauta tana ga wayansu, wanda ya fara musulunta shine Bilalu, Bilalu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine wannan Bilal ɗin nan dai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bangaren malamai suka raba suka ce to wannan an kashe rikicin kenan ko? Kowa a cikin nashi nau'in mutane shi ya fara. Khadija cikin mata ita ta fara, Abubakar cikin dattawa shi ya fara, Ali cikin yara shi ya fara, cikin ‘yantaccen bayi Zaidu shi ya fara, cikin bayin da ba ‘yanta ba Bilalu shi ya fara. Nan magana ta ƙare. Wasu malamai suka ce awwalu man amana Khadija, farkon wanda ya fara imani suka ce Khadija, summa Aliyun sannan Ali, wa huwa Ibnu ashara sana, alhali yana ɗan shekara 10, summa Zaidun, sannan Zaidu, sun ce summa Abubakarin, sannan Abubakar. To amma kuma sai suka ce fa azhara islamahu, Abubakar ya bayyanar da musuluncin shi, wada a ilallahi azza wa jalla, ya kira mutane zuwa ga bin Allah mabuwayi da ɗaukaka. Abubakar kowa na tsoro, amma shi ya fito fili ya fara da'awa. Wannan da'awar ta Abubakar sai Allah ya albarkace ta, fa aslama bi du'aihi Usmanu. Saboda wannan kiran da yake, wa'azin da yake, sai Allah ya samu wa'azin albarka, Usmanu bin Affan ya musulunta sababiyya Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Wa Zubairu da Zubairu bin al-Awwam hawari Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wa Abdurrahman ibn Auf, wa Abdurrahman ibn Auf da Abdurrahman dan Auf, wa Sa'ad ibn Abi Waqqas, wa Talha ibn Ubaidillah. Ya zamanto Abubakar shi yayi wa'azi har aka samu cikin wa'azin shi aka samu Usman bin Affan ya musulunta, Zubairu bin Awwam ya musulunta, Abdurrahman bin Auf ya musulunta, Sa'ad ibn Abi Waqqas ya musulunta, Talha ibn Ubaidillah ya musulunta. Wayannan biyar ga baki dai suna cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Kun ga suna cikin albarka ta da'awa Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Mun san wane ne Usmanu, kuma mun san Zubairu bin al-Awwam dan Safiya, dan gwaggon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mun san kuma wane ne Abdurrahman bin Auf, mun kuma san wane ne Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya Sa'adu fidaka abi wa ummi. Annabi ya ce Sa'adu uwata da ubana fansa ne gare ka, na baka su. Wa Talha ibn Ubaidillah ko mun san shi ko, man sarrahu an yanzura ila ahli aljanna yamshi ala batnil ard falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah. Mun san da wannan. To duka albarkar kira ne na Abubakar As-Siddiq al-Akbar.
Suka ce fakana ha'ula'in nafaru thamaniya, waɗannan jama'a takwas suka zamo, ga dai Khadija, ga Ali, sannan ga Abubakar, ga Zaidu, ga sauran waɗanda aka ambata. Sun ka zamo asbakan nasi bil Islam, su ne mafi gabacin mutane ga musulunci. Duk wanda ya musulunta ya isko su cikin musulunci. Ina fatar an fahimci wannan. So wannan ya nuna cewa Ali bin Abi Talib lalle na cikin farkon waɗanda suka fara musulunta, ko in ma bai kasance shine na farko ba. Sa'annan ya musulunta bai taɓa dukawa ya aza goshi ga ƙasa wajen yi magunki sujuda ba. Don Allah ya datar da shi, ko da Allah Maɗaukakin sarki ya tayar da shi, ya fara wayo, ya balaga, ya balaga ne a cikin musulunci. Yana tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka haka Ali ya tashi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ke kulawa da shi. Har Ali ya girma a gidan manzon Allah, ya ko girma ya zamo abin nan da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke son ya zama. Ya zama jarumi daga cikin manya-manyan zarumawan musulunci, babban mutum daga cikin manya-manyan mutanen musulunci. Ya zama wani abin koyi daga cikin ababen koyi na addinin musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi ya kasance a cikin khalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam shiryayyu, waɗanda khalifofin Annabi ne shiryayyu babu ko shakka. Idan aka kalli nusus na shari'a, za a ga cewa akwai khalifofi guda biyar waɗanda suka wuce, waɗanda babu shakka waɗannan khalifofin guda biyar shiryayyu ne. Akwai Abubakar As-Siddiq al-Akbar, akwai Umar al-Faruq, akwai Uthman bin Affan, akwai Ali ibn Abi Talib, sa'annan akwai Al-Hassan bin Ali. Annabi ya ce khilafa, khalifanci, bi ma'ana khilafa, halifancin Annabi zai kasance shekaru 30. Halifancin shi ce zai kasance shekaru 30. Sa'annan bayan wucewar waɗannan shekarun 30 za a samu sarakuna waɗanda suna mulki dai iyakacin gwargwadon imaninsu. Amma dai khalifanci wanda ake kira khalifanci to shekaru 30 ne, wanda ana cika shekara ta 30 ɗin nan da khalifanci, kenan hijira na da shekaru 40 kon? Tunda khalifanci ya fara ne hijira na da shekaru 10 bayan wucewar Annabi. An fahimci wannan? So idan ka ƙara 30 bisa shekaru 40, ana cimma iya wannan lokacin wanda yake bisa ga khalifanci shine Alhassan bin Ali. A daidai wannan watan ya sauka daga bisa ga ragama ta shugabanci ya miƙa ma Muawiya ibn Abi Sufyan domin dai a samu zaman lafiya. Dama Annabi ya ce inna ibni haza sayyidun, lalle ɗan nan nawa shugaba ne, ya nuni zuwa ga Alhassan. Ya ce Allah zai sulhunta da shi tsakanin jama'a mai yawa. Ana zamani na kashe-kashe, an kashe mutane da dama. To bayan kisan mutanen da aka yi da dama, to daga ƙarshe sai Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi ta hannun shi. Zai aje mulkin, ya ce ya ba Mu'awiya, don haka yanzu rigima ta ƙare, rigima ta shugabanci ta ƙare. To daidai wannan lokacin, kamar yadda Alhafiz Ibn Kasir yake ambata a Albidaya wan Nihaya, a daidai wannan lokacin ne shekarun nan 30 na khilafa suka cika. Ashe ko khilafa yardadda wadda Annabi ya ambata da kanshi, Ali bin Abi Talib yana daga cikin khalifofinta. An fahimci wannan? So Ali bin Abi Talib, malamai suka ci gaba da cewa ya zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'annan ya samu girma da daraja a gurin musulmi, ya samu girma da daraja a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci kalmomi daban-daban waɗanda suke nuna girman matsayi Da girman muƙami na Ali a gurin shi kuma a gurin Allah. Wanda a nan muke cewa tabbas dukkanin ɗan sunna, in dai ɗan sunna ne na gaskiya, yana son Ali ɗan Abi Talib. Don shi ne cikin gidajenmu ga masu sunaye Ali nan babu iyaka ko? Da ba mu son Ali, da ba mu kira ‘ya'yanmu da sunayen shi ba. Don haka kowane gida a ci gaba da samun Ali a cikin shi, kowane gida a ci gaba da samun Fatima a ciki, kowane gida a ci gaba da samun su Abubakar da sauran sunaye masu kyau, manyan sahabbai da manyan mutane na musulunci, manzanni da kuma annabawa, a riƙa sa sunansu ko'ina. Namu ne ga baki ɗaya, babu wanda muke yasuwa. Domin akwai ƙungiya wadda ta taso wadda ake kira ƙungiya ta Nawasif, ƙungiya ce ta Nawasif, Nasibawa, waɗanda su babu abin da suke ƙi, babu abin da suke ƙyama kamar dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna zagin Ali, suna zagin Fatima, suna zagin Alhassan, suna zagin Alhussein, suna zagin su Abdullahi bin Abbas, suna zagin duk sauran dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutanen masu ne suka kashe Imamun Nasa'i. Ya rubuta littafi na Khasa'isu Ali, yana bayani akan girma da falalan Ali. Suka ce har Ali ma na da falalar da ake rubuta da littafi, har Ali na da falalar da za a ɗaukar alƙalami a rubuta. Suka ce maganar banza. A nan fa suka farma Imamun Nasa'i har Allah ya karɓi ran shi. La haula wala quwwata illa billah. Sun kashi malaman musulunci babu ko shakka, kuma sun ɗauki shekaru masu tsawo suna zagin Ali, suna zagin duk wani mai alaƙa da Ali. Ya Allah, ka sani kuma ka zama shaida, mu mun bara daga waɗannan mutanen. Sa'an nan aka samu su kuma wani dangi na mutane suka faifaye ga son Ali, har suka waye gari suna ganin ma Ali Allah ne, wanda shi da kanshi ya ce falamma ra'aitu amran amran munkaran, lokacin da na ga al'amari al'amari abinki, ya ce wajishtu nari wada autu kambara, sai na kura wuta ta na kira bawa na Kambar, na ce duk wanda ya koma cewa Ali Allah ne, mai cewa Ali shi ke halitta, Ali shi ke azartawa, shi ke talautawa, Ali shi ke da duniya, shi ke da lahira, wanda duk ke ɗauka sura ta Ubangiji ya bani ne Ali, ya ce ma bawan shi Kambar, ya ce a ƙona shi a cikin wuta. Aka riƙa ɗiba su ana jefa a cikin wuta. Ana cikin jefa su cikin wuta aka ce a dakata, za ku sake? Suka ce to ai mu ba mu ma shaida cewa kai Allah ba sai yanzu, shaidunmu ma bai ƙarfi ba sai yanzu, domin ba mai azaba da wuta sai Allah, kuma gashi kana yi. Abdullahi da Abbas ya zo yi ma Ali gyara, ya ce ya Ali, ai babu mai azaba da wuta in ba ubangijin wannan wutar ba, don haka ya Ali a daina wannan. Aka daina musu azaba. Waɗannan mutanen su suka hura wutar fitina, suka hura wutar fitina wadda daga ƙarshe har ta zama ajalin Ali bin Abi Talib, ta zama ajalin ɗanɗan shi Al-Hassan, ta zama ajalin ɗanɗan shi Al-Hussein, ta zama ajalin 'ya'yan Hussein masu yawa a wani bagire da ake kira Karbala, wanda tarihi ne mai tsawo. Babu shakka wata rana in mun samu dama za mu karanta rayuwar Ali, wanda na tabbata ba za mu saba za mu kasa kaset 20 wajen bayanin wane ne Ali kuma ya rayuwar Ali ta kasance ba. Rayuwa ce wadda take cike da girma da ɗaukaka ta Ubangiji. Rayuwa ce wadda Allah ya sanya mu albarka. A lokacin yaƙin Khaibar, lokacin da aka yaƙi munafukai daga cikin Yahudu waɗanda suka haɗa kai da ƙabilar Ghatafan da ma Qurayshawa da sauransu, aka zo wajen yaƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba za a watse ba sai an kashe Annabi Muhammad. Don haka runduna ce wadda ta kwaso jama'a dubu kan dubu, babu wanda suke nufi face Annabi. Idan sahabai za su ba su dama su kashe Annabi Muhammad, to.
To su ko su yi alƙawalin ba za su taɓa kowa ba. Wallahi idan raƙumi zai shiga kusuwan allura ya fita, to sahabai za su ba da dama a taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka ba a samu nasara ba, rundunarsu ba ta yi nasara ba. Allah ya ƙarfafa sahabbai da iska, Allah ya ƙarfafa su da iska, iska wanda bai barin wuta sai ya hurar da ita, iska wanda bai barin tukunya sai ya kife ta. Rundunar yaƙi ta zo tana batun ta yaƙi Annabi, to amma ko ba su iya aza abinci. In an buɗe garin abinci a jiƙa, iska ya kwashe shi. In ka lulluɓe, iska ya buɗe ka, kuma ana tsananin sanyi. Sai suka wace suka ce wallahi babu wurin zama, suka gudu. Wanda wannan yaƙi shi ake kira Gazwatul Ahzab, wanda musamman Allah sura ya mishi sukutum a cikin Alƙur'ani domin a nuna irin ƙarfin imanin da ke ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na hannun lazina baya u Muhammadan alal jihadi ma baqina abada. Allahumma la khaira illa khairal akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. So ana a haka Annabi ya je yaƙar shekara ta 7 bayan hijira, ya je ya yaƙi Khaibar, waɗanda su suka shiga suka fita wajen haɗa rundunar da za ta zuwa wajen kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bancin an rubuta alƙawali da su, ba za su yaƙi Annabi ba, Annabi ba zai yaƙe su ba, ba za su taimaki wani ya yaƙi Annabi ba, kuma Annabi ba zai taimaki wani ya yaƙe su ba. Wanda duk ya walwale alƙawali, to duk abin da ya same shi shi ya ja. To sun walwale alƙawali, Annabi ya ce a je a yaƙe su. To wajen yaƙin su ne fa nan ne za ka sanin wane ne Aliyu bin Abi Talib. Wajen gazwatu Khaibar nan za ka sanin wane ne Ali bin Abi Talib. Ya waye gari ma yana ciwon ido. Annabi ya ce gobe zan ba da wannan tutan, gobe zan ba da wannan tutan, zan bashe ta ga wani mutum yuhibbullaha wa rasulahu. Wannan mutumin yana son Allah kuma yana son manzon Allah, wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, kuma Allah na son shi, manzon Allah na son shi. Wa yaftahu Allahu ala yadayhi, kuma Allah zai yi ma musulmi buɗi akan hannun shi. Yace gobe zai ba da tuta. Sahabai sun ka kwana, kowa tunanin ya kai ina ma a ce shi an ka ba wannan tutar. Wallahi kowa ya kwana yana ta gure a ce shi aka ba tutar. Har gari ya waye, idanu sun ƙi su runtsa, kowa so yake a bashi tuta, tutar wanda Annabi ya mashe da cewa yana son Allah kuma yana son manzon Allah, sa'an nan Allah na son shi, manzon Allah na son shi. Gari na wayewa fada a Aliyan, sai manzon Allah ya ce ina Ali. Fada fa'aha ilaihi, ya miƙa tutan zuwa ga Ali, ya ce ya Ali ka je ka yaƙe su. So a takaicen takaitawa wannan yana daga cikin fada'il na Ali da yake ƙarancin lokaci, sa'an nan ga kuma hadari sun sa dole mu takaita karatun. Sai dai gabanin mu tashi muna miƙa sanarwa zuwa ga 'yan uwa musulmi cewa su sanar da sauran mutane cewa za a ci gaba da tafsir kamar yadda aka saba. Labarin ba za a yi tafsir ba babu shi, za a ci gaba kamar yadda aka saba. Sannan har gobe kuma ana cikin neman taimakon mutane, sai ƙoƙari su taimaka domin a ga cewa karatun da ake nan ya samu wanzuwa. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.